أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda za su zamanto waraka ne ga jikunanmu da kuma abin da ya shafi zamantakewanmu. Allah muke roƙo ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu, ya ba mu mafita a cikin wannan iftila'i da muka fada da wannan annoba. Allah ka kawo mana ta. Kamar yadda muke magana, wato ita tafarnuwa, na sha gaya muku aikin tafarnuwa sai Allah kaɗai ya san abin da take a jikin ɗan adam. Sai dai wajen saffara ta wani lokaci akan yi shishigi kuma a guce gona da iri. Masu haɗiyar abin ga wa take tafarnuwa kamar maciji, ku bi a hankali. Duk mai maganin da ya ce ku riƙa haɗiyar tafarnuwa, ku bi a hankali. Ba kowa ba ne yake iya haɗiyar. Mutum ya kama haɗiyar ta kamar maciji. Ka san me jininka, crop blue ɗinka, ka san wani iri ne? Kawai ka riƙa ɗauka abu kana haɗiyewa kamar maciji, tana da amfani idan kai bi da ita kuma hanyar da ba shi ba ne, za ta ja maka matsala. Shi yasa ran da muka ba da magana cewa a sa ta guda ɗaya a cikin ruwa a jika a sha, mutane suke ta mamaki, tambaya ta yawa. To malam, an jika ta za a cinye ta ne? To malam, aka jika za a jajjaga ta ne a sa? Ha, ita kaɗai ɗin nan na ce sala a sa ta kwana ko ta samu awanni a sha. Allah kaɗai ya san sirrin da wannan ruwan yake yi. Ina ƙara maimaita muku. Shi yasa kar kai abu da ka nemi sani da wanda suka sani su maka bayani. Ba a ɗaukan magani haka nan dan an ce gashi gashi kawai ka riƙa ɗauka kana amfani da shi. A'a, ka tabbatar ka yi tambaya, an sanar da kai amfanin da kuma quantity ɗin, yawan da adadin da yadda za a yi amfani da shi. Yanzu ga wani amfanin nata. Duk wanda dashashin shi da haƙoran shi suke fitar da jini, suke ciwo, daga ya ɗan sa tsinki ko wani abu na sakuci za a ga jini na fita a bakin. To ga wani, ku gwada. Ita dai wannan tafarnuwa za a jajjaga, sai a samu tsumma, sai a sa ta a ciki, sai a ɗibi ɗan ruwan ɗumi kaɗan a zuba a cikin tsumman, sai ya zamanto, ku fahimce ni, ƙwaya ɗaya sili ɗaya za a daddaka ta. In aka daddaka ta, sai a samu ruwan ɗumi kaɗan kamar cokali ɗaya, tablespoon, sai a zuba tafarnuwa a cikin tablespoon ɗin. Kai ruwan ma yayi yawa, kamar ƙaramin cokali dai misali. Sai a zuba ruwan ɗumi a ciki, sai a haɗa shi da tafarnuwa a tsumma mai kyau, sai a riƙa gogawa, a riƙa gogawa, a riƙa gogawa. Duk yanda haƙorinka ya kai ga ciwo da fitar jini, insha Allahu rabbi, in ka ci gaba da wannan ya kawo ƙarshe in Allah ya yarda. Ina fata an fahimce ni. A ɗauki sili ɗaya sai a daddaka ta, sai a samu ruwan zafi ko na ɗumi kamar ƙaramin cokali, sai a zuba tafarnuwa a ciki, sai a samu tsumma ko wani auduga ko tsumma mai kyau, sai a kwashe wannan ruwan da tafarnuwa, sai a dingi gogawa, a dingi gogawa. Ka ci gaba da yin wannan, duk jinin da ke fita a bakinka da ciwon haƙori, in dai ba kogo ba, insha Allahu a zo ƙarshe. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Kada manta da subscribe da share da comment.